العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka. Wataƙila wannan shine darasi na ƙarshe, mai suna at-ta'liqul mumti'u 'ala al-qawa'id al-arba'i, wannan babban malamin a Sheikh Dr. Khalid bin Qasim Ar-Raddadi, Allah ya gafarta masa ya karfafe shi, wanda asalin littafin na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne, mai suna Al-Qawaid Al-Arba. In ba manta ba, a yau muna nawa ga wata? 28 ga watan 6, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan 2, shekara ta 2021 Nasraniya. Kuma muna gaba ta ƙarshe na wannan littafi mai albarka insha Allah, wanda mala ya kama na ka'ida ta huɗu. Muna gaba sharhi da malam ko taliki da shi Dr. Khalid yake mana. In ba manta ba, ka'ida ta huɗu cewa mala yana bayyana mana cewa mu san cewa hakika mushrikan zamaninmu sun fi tsananin shirka sama da mushrikan farko. Domin mushrikan farko suna yin shirka a lokacin yalwa, su kuma mushrikan wannan zamanin suna yin shirka lokacin yalwa da kunci gaba ɗaya. Mala ya kawo mana dalili akan haka, shi kuma Dr. Khalid yake tai mana ta'aliki akai. A inda za mu tashi, mala yake cewa ya ce wa qawluhu ta'ala, da faɗan Allah madaukakin sarki, da'awullaha, sai su roƙi Allah. Manufa yana nufin faɗan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa fa idza rakibu fil fulki, fa idza rakibu fil fulki, idan mushrikai sun hawo cikin jirgin ruwa, da Allah suna roƙon Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsantan masa addini. Mala ya ce abin da faɗan Allah yake nufi da Allah sai su roƙi Allah, ya ce ai yadullu ala anna kulla da'in abid. Nukula ya ce hakan yana nuna cewa duk mai addu'a mai ibada ne, sa'an Allah yake roƙa ko nan Allah. In Allah ne ibada ingantacciya, in kuma wannan Allah ne ibada ɓatacciya, shirka. An gane ko? Yace fa kullu man da'a Allah wa ta'ala fa huwa abidun lahu. Duk wanda ya roki Allah yayi addu'a, to wannan yana bauta Allah ne. Wa kullu du'a'in zikru menene zakarahu Allah ta'ala fi kitabi, ya ce duk wata addu'a da Allah ya ambace ta a cikin littafinsa, fa huwa yashmulu fil ghalib du'a al mas'ala, mafi yawanci yana ɗaukar me fil ghalib du'a al mas'ala, addu'a ce ta me ta mas'ala. Menene mas'ala? Yace wa du'a al ibada, da addu'a ta ibada. Addu'a gida biyu ce, duk addu'a da kaga ana yi, ko du'aul ibada ko du'aul mas'ala. Du'aul mas'ala da malai ya fara da ita, ita ce yanzu ba ni da lafiya, na roƙi Allah ya bani lafiya. Yanzu ina cikin kunci, na roƙi Allah ya yaye min. Yanzu ina son cin jaraba, na roƙi Allah. Wannan du'aul mai du'aul mas'ala, manufa Kana da buƙata ga Allah, ka sanya buƙatar ka ga Allah, Allah ya biya ma wannan buƙata. Ita ce du'aul mas'ala. Du'aul ibada kuma ita ce addu'ar da ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga Allah. Wa qul rabbi zidni ilma, misali zaka sai ka ce rabbi zidni ilma, iyayen da aka faɗa ka tsaya ana duk da ayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma addu'a ta ibada kamar a cikin ruku'u abin da zaka faɗa, a cikin sujjada abin da zaka faɗa, kace sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kaseeran mil as-samawati, zuwa ƙarshe. Wannan ne du'a'ul ne ce du'a'ul ibada, yanda ta zo ba ƙari ba rage. Bayan sallama daga sallah, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, zuwa ƙarshe. Wannan ya suna addu'a da'ul ibada. Du'a'ul ibada, in du'a'ul ibada yanda ta zo haka zaka, kamar wajen kiran sallah du'a'ul ibada ce, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai dai hayya ala salah, hayya ala falah, ka ce me? La haula wala quwwata illa billah. Da ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allah mai girma, Allah mai girma, wannan bid'a kai. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gane dole ba shi da asali, bid'a. Saboda me? A wajen menene du'a'ul? Du'a'ul ibada ne. Du'a'ul ibada yanda aka koyar da kai haka za ka yi. Amma du'a'ul masala kowa da damuwarsa, kai jari kake nema, shi wannan kuma ya gama primary ko secondary, shine damuwarsa. Shi kuma wancan aure ne gabansa, wancan kaza haka. Kowa ka duba cikin mu da akwai mejo abin da ya dame shi, ko da duk kuɗi ya haɗa mu neman kuɗi, amma me ne na samu kuɗi ga abin da zai yi. Kai aure za ka, wancan gida zai siya, wancan mota, wancan jari zai haka, ko ba haka ba? To don haka da'ul menene? Da'ul mas'ala ce. In Allah yana ce kuma da aljanna da neman tsari daga wuta da waye da makamantansu, duk menene? Da'ul mas'ala ko du'aul ibada. In du'aul ibada ce kamar ƙarshen tahiyya, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Wannan za ta ce ta ibada ce. Sai ga Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai nan ka zaɓi abin da ka so na addu'a. Manufa addu'a ta ne ta mas'ala, duk buƙatar ka sanya bayan ka gama waɗannan, a kafin liman yayi sallama ko kafin kai kai sallama, kai kake jan sallah. Da haka mu kiyaye. Mala ya ce to duk abin da ya tabbata a cikin Alqur'ani, addu'an nan guda biyu, ko dai ta mas'ala ko ta ibada. Mala ya ce fa du'aul ibada, addu'a ta ibada, huwa talabu thawabi bil a'mali salihah, shine neman lada da ayyuka na gari. Kan nutqi bi shahadataini, kamar fadil ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yace me wal amali bi muqtadahuma, da yin ayyuka da za su ƙarfafa wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko abdu wa rasuluhu, sai a ganka me kana yin sallah, kana kiyaye duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunna, kana nisanta abin da ya kasance bid'a, kana ƙoƙarin kadaita Allah cikin dukkan al'amuran ka na ibada, kana nisanta shirka da riya da kaza zuwa ƙarshe. Mala ya ce wa salati da sallah, wa siyami da azumi, wa zakati da zakka, wal hajji da haji, wa dhabhi lillah da yanka saboda Allah, wan nadri lahu da yin bakance saboda Allah. Yace wa ba'd hadhihi al-ibarat, ko wa ba'd hadhihi al-ibarat, wasu daga cikin waɗannan ababan da muka kawo a baya, mala ya ce ta tazammana du'a, suna ɗaukan me addu'a, manufa suna kunshe da addu'a, ko da muna ganin kamar ba addu'a bace, bi lisanil maqal ma'a lisanil hal, Da lisanil maqal, da baki na magana, ma lisanil hal, tare da me baki ko harshe na magana tare da harshe na me na hali. Yanzu harshe na magana ka ce ya Allah gafarta mun, harshe na hali kana yin sallah, ruku'u, sujjada, kana kaza, wannan me addu'a ce ita ma, domin ibada kake ko? Na'am. Yace ka salati, kamar sallah ta hada ababan nan guda biyu ko? As-salata man asalin ta sunanta mai addu'a ko a yaren Larabci. To yayin da kace Allahu akbar, kaga asali zikiri ne na ɗaya kenan, zikiri kuma addu'a ne, sannan kuma girmama Allah da kai. Sannan abu na gaba kuma Allahu akbar da ka faɗa, kabbara harama, ka shiga cikin sallah. An gane? Ka faɗa da baki, sannan halinka ya nuna bauta ka zo ko? Bauta gaba ɗaya sunanta ne addu'a, duk gaba ɗaya, azumi, zakka da makamantansu, duk menene, duk ibada. Yace fa man fa'ala hadhihi al-ibadat, duk wanda ya aikata waɗannan ibadoji, wa ghayra da wasu su min anwa'il ibadat, na nau'ika na bauta alfi'liyati ta aiki, yace faqad da'a rabba, haƙiƙa ya roƙi ubangijinsa, wa talabahu bi lisanil hali an yaghfira lahu, ya neme shi da yare ko bi lisanil hali, da baki na mai halin da yake ciki ta Allah ya gafarta masa. Yanzu ka miƙe kai sallah, saboda me kake sallah? Dan neman rahama Allah ko? Haka nan kai sadaka dan me? Ko baka ce Allah na yi wannan dan ka gafarta min ba, Allah ya ga zuciyarka, sababi ne na gafara ta Allah. Ibada kai kamar addu'a kai kenan. An gane? Zuwa ƙarshe malam yace wal khulasatu, magana dunkule, annahu yata'abbadu lillahi talaban li thawabi wa khawfan min iqabihi, cewa bawa yana bauta ubangijinsa domin neman ladansa ne da kuma jin tsoron azaba ta Allah. Dan haka ake ne ake yin ibada gaba ɗayanta, domin neman ladan Allah da jin tsoron ne azabarsa. Da kanka sake ka kasance cikin masu bauta Allah saboda me? Wai saboda me? Saboda kawai Allah ya cancanta a bauta masa. Amma wai zai ce ni fa ba na neman lada ko kaɗan a wajen Allah, ibadan nan da nake wallahi bana so. Wani ma da zai ce bana son lada, inda dan lada ne ba zan yi ba. Wannan ya nuna mahaukaci ne. Tun da yana da hankali ko alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi a littafin Allah yana da lada 10. Yace ba zai ce alif lam mim ba harafi ne, a'a, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kace alif lam mim lada 30 kenan. An gane? Bismillahir rahmanir rahim lada 170. Haka haka zaka yi ta karanta alqur'ani. Allah lissafi baya gagara ta, kaga ga ai yayi yawa, lissafin kada ya ɓace. Wannan a wajen ka kai abin halitta kenan. An gane? To amma shi ya ce baya son lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da annaba gaba ɗaya suna bautar ubangijinsu domin me? Neman lada da tsoron azabarsa. Neman lada da tsoron azabarsa. Shi yasa za ga wanda suka kai matuƙa, suka kai makora cikin sufaye, sai ga suna yin wasu maganganu wanda ya kasance jahilci ne da kafirci a cikinsu. Na me? Sai ka ji wani ana, ai ni da in dai dan Allah ya bani lada nake ibada, to wallahi kada Allah ma ya shigar da ni aljanna. Kaga wannan mahaukaci ne. Bai ko ba ga jin wani wanda ya waƙa wanda yake ta waje aljanna je kike huta gani ga wanda ya fi dan shi aka yi. Aina dan wa aka yi aljanna? Allah ya yi aljanna ya ce me? Uiddat lil muttaqin, ga mai tsoron Allah. Ni'ma ajrul amilin, Allah ce ma dalla da aikin masu aiki a duniya. Kenan kai aikin lada domin me? Ka shiga aljanna. Ka nesanci aikin zunubi domin ka nesanci wuta. In ko ka aikata ka shiga ka zargi kuwa sai kanka. An gane? Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum uhsiha Lakum, ya ce hakika ayyukan ladan ku ne fa, ko ayyukan ku muke lissafa muku. Allah ya ce summa watikum iya, sannan na saka kowa da abin da ya aikata. Yace faman wajada khairan, duk wanda ya tarar da alkhairi, lada yayi, ya samu aljanna, ya ce falyahmadillah, ya gode wa Allah akan cewa Allah ya datar da shi wajen ayyuka na lada, ya mutu akan sa zai shiga aljanna ko ya ma shiga aljanna. Yace wa man wajada ghayra dalika, duk wanda ya samu sabanin haka, malafa ya samu zunubai sun yawa cikin zunubansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kansa. An gane ko? Annabi Ibrahim yana addu'a, cikin addu'a sai yana cewa la tukhzini yawma yub'athun, kakka tabar da ni a ranar da za a tada bayi, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da ‘ya'ya da dukiya ba sa amfani, ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya ji Allah da zuciya wacce ta kasance kubatacciya daga shirka, in ji wa Annabi Ibrahim. Haka za ka ta duba annabawan Allah suna addu'a, addu'o'i da suke roƙon Allah aljanna, suna neman tsaronsa daga wuta. Matar Fir'auna da ƙarshe mai tace? Tace rabbi ibn li baitan fil janna in na'am inda baitan indaka ko inda baitan indaka baitan fil janna, kai rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina min gida a wajenka a cikin aljanna. Kaga a wajen Allah saman aljanna firdausi al'arshen Allah take. Mana ba ta roƙi mai aljanna, sai kuma za ni ba za su kai mahaukaci, in ba mahaukaci ba zai ce ba sa aljanna. Wa yake rawaitowa wai daga wata mai suna Rabi'at al-Adawiyya, tana ce ya Allah idan ina bauta ma domin shiga aljanna ka Allah kakkasa ta, tace ka asata ba ta so. Tace ya Allah in ina bauta ma domin kada ka sanya ni a wutarka, tace a sata. Ita ba ta san ba zanta aljanna ko wuta bai, ko tana bauta Allah dan ya cancanta. Ko babanka ne yanzu ya sa ka kwasan kwata, kana idan dai babanka ne ba lada. Amma kana yi kana ganin bauta kake wa Allah saboda ya ce ai wa iyaye biyayya, lada za ka samu, ibada kake. Ina fata an gani. Da haka ana bauta ne da kwaɗayin lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaba, ya ce duk wanda ya azumin Ramadan yana mai imani da cewa Allah ya wajabta shi, wa ihtisaban yana mai neman lada, shine aka ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya miƙe ya dace da daren Lailatul Qadr yana mai imani da neman lada, to za a gafarta masa zunubansa. Wannan sharadi ne fa. In ka miƙe kana azumin Ramadan kawai saboda Allah ya wajabta ba, ba neman lada ba, za ka shiga cikin wannan gafara ba, ba kai a ciki. An gane? Ba kai. Sai me yasa kake? Wallahi bayan da zai kawai dai Allah tunda ya ce ayi zan yi. An gane? Ba lada dan dole kai. Da haka komai za mu sanya me? Mu sanya ikhlasi da neman ladan Allah subhanahu wataala. Malai ya ce mana wa hadha an-naw, wannan nau'in la yasihu li ghayri Allah ta'ala, baya ingantuwa ga wannan Allah mai girma ɗaukaka. Wa man sarrafa shay'an minhu, duk wanda ya juyar da wani abu minhu daga Allah subhanahu wataala zuwa wani Allah, li ghayri Allah, ga wani Allah, faqad kafara kufran akbar, haƙiƙa ya kafarta kafirci babba.
Mukhrijan min al-milla, kafircin da ya fitar da shi daga addinin musulunci. Manufa yayi sallah ga wani Allah, yayi azumi ga wani Allah, ya roki wani Allah, ya nemi taimakon wani Allah, ko ya hada da Allah, yayi sallah dan Allah dan wani, yayi azumi dan Allah dan wani, yayi zakka haka. In ya ga yayi kafirci babba, yayi babban shirka wacce za ta fitar da shi daga addinin Allah subhanahu wataala. Malai ya ce wa alaihi yaqau qawluhu ta'ala, akan wannan fadan Allah madaukakin sarki zai hau cewa me wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan amsa muku. Yace innal ladina yastakbiruna an ibadati, mukula Allah yana zancen addu'a ko ku roƙe ni zan amsa muku, sai ce masu girman kai, lalle hakika masu girman kai daga bauta ta. Me ce bauta anan? Addu'a. Ya ce a roƙe shi zai amsa, sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, ai an du'ai, ya sanya addu'a sunan me bauta. Duk wanda suke girman kai daga roƙona, ko dai ba sa roƙon Allah gaba ɗaya kwata-kwata saboda ya nuna ya wadatu, ko kuma a'a sun wadatu daga Allah, ba ruwansu da Allah, amma suna roƙon wannan Allah. Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Wa qala ta'ala, haka nan Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Yace me qul kace da su inna salati, haqiqa sallata, ai asali qul kace da su inna salati lillahi rabbil alamin, haqiqa sallata ina yi ne ga Allah shi kadai ubangijin halittu, wa nusuki haka nan yankana ina yi lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu, wa mahayaya haka nan rayuwata gaba ɗaya ina yin ta ne lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Yace wa mati haka nan mutuwa ta ma ina yin ta lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Yace la sharika lahu, bazan me ba hada shi da wani wajen tarayya ba, shi ba haƙinsa da zan ba wani, ko na ba shi rabi na ba wani rabi, a'a bazan yi haka ba. Yace wa bizalika umirtu, da wannan aka umarce ni da ne da na tsantsantar da bauta ga Allah subhanahu wataala, na yi sallah domin sa, na yanka domin sa, na yi rayuwa a tafarkinsa, na mutu akan tafarkinsa, ba tare da na sanya rabon wani a cikin wannan bautar ba. Ya kasance duk ibada gawa ga Allah subhanahu wataala zan yi ta, da wannan aka umarce ni. Yace kai wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon masu miƙa wuya musulmai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mala yace wa amma du'aul mas'ala, sai ya mana magana akan me du'aul ibada kenan ko. Yace wa amma du'aul mas'ala, amma kaga addu'a ta neman buƙata, yace wa huwa du'a talabi, ita ce addu'a ne buƙata. Yace talabu ma yanfa'u da'i min jalbi naf'in aw kashfi dhurrin, shine ne abin nan biyan buƙata na abin da mai addu'a yake buƙata na ne na janyo wani abin amfani ko kuma yaye masa wani abin da ya kasance mai cutarwa. Ya ce wa talabul hajat, da buƙatar me da neman bukatu. Wa du'aul mas'ala fi tafsil ala nahwi tali. Malaka ya ce addu'a kuma ta roƙo ita ma da tafsili cikin abin da kamar a cikin ababen nan masu zuwa, manufa da bayani fayyatacce da za a yi a kansu cikin ababe masu zuwa. Makula addu'a kamar yadda malami mana bayani ta mas'ala, ka roƙi Allah ya biya ma wata buƙata da take damunka, to wannan ana buƙatar bawa kada ya wasa. Duk lokacin da ya shiga kunci kada ya ga ya roƙa ya roƙa Allah ya ki bashi, Allah yana son me nashi. An gane? Ka roƙa ka roƙa. Shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ana amsa addu'a ɗayanku, yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Ana amsa addu'a ɗayanku mutukar bai gaggawa. Sahabbai suka ce yaya zai gaggawa? Yace ya qulu da'awtu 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 wa lam yustajab li fa yatruku du'a. Yace na roƙa na roƙa na roƙa ba amsa mun ba, sai daina addu'a gaba ɗaya. Wannan mai gaggawa ke. An gane? Ba ganin babanka, kalin babanka, yayanka, tunda ka taso yake neman kuɗi kuma bai samu ba. Eh, me yasa bai daina ba? Eh, kuma sai ya fita go ya daina. To kai kuma kana roƙon Allah kawai ka roƙa bai sai ka rabu da shi. Shi da fa mai kuɗin mai ba da arzikin sosai, komai nasa ne, mallakinsa ne gaba ɗaya. Na ga yana son me na ce roƙa, an jima ƙara, gobe ka ƙara, tsakar dare kaza, sai ga nacin ka ibada kake, Allah na baka ladan ma addu'a da kake. Sannan kuma buƙatar a biya ma. Wataƙila yanzu ka roƙa sai Allah ya ga shekara mai zuwa ya fi dacewa a baka, sai a hana ka. Shekara mai zuwa kawai sai ga kai ba ɗan kwangila ba, an baka kwangila, sai ka ga kayi sama. Eh, ba da za a yi ba sai an baka, saboda Allah ya ce kai a lokacin. Ko kuma ga a lahira ya dace a baka, nan duniya a bar shi ya sha wahala, an ba shi kuɗi zai shagala, saboda Allah yana son ka. In ka je lahira ka sai ka ce Allah gwanda da ba a bani ba, na gode na gode, saboda ya fi kowa sanin me maslahanka. An gane? Mala ya ce to ka kula, addu'a ta mas'ala ta neman buƙata ka yarda ta nan a bisa ababen masu zuwa, manufa kamar ka'idojinta ko ƙarin bayani. Na ɗaya, alif, ya ce idza kana du'aul mas'ala, idan ya kasance addu'a ce ta neman buƙata, sadara min abdin, wanda bawa ya gabatar da ita, limithlihi min al-makhluqina, ga wani bawa cikin me, cikin ababen halitta. Yace huwa qadirun hayyun, shi kuma zai iya biya masa buƙata, yana da rai, hadirun, yana nan, falaysa bi shirkin, wannan ba shirka ba. Ka kaulika kamar fadan ka, isqini ma'an, dan ba da ruwan nan ba na sha. Kaga roƙansa kai ko? Amma zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya, ba laifi. Mai komin butan nan, ɗauko min kayansa. Wannan menene? Addu'a ce, amma ya halatta ko? Ya halatta. Yace kamar ka ce ya fulan a'tini ta'aman, ya wani ba na abinci, aw nahwa zalika, ko makamanta ga, fa hadha la haraja fihi, wannan babu laifi akan. Wala ya za qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ista'adha billahi fa'iduhu, duk wanda ya nemi tsari da Allah ku fa'iduhu, ku taimake shi, ku tsare shi daga wannan abu. Ya ga abu dala kare da kare nan zai cije ni, rufe ƙofar nan, zai wufa rufe. Ka nemi agajin sa ko kuma ka nemi tsaron sa, ya taimakawa cikin me abin da zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Da haka wannan ba shirka ba ne, ya halatta. Yace wa man sa'ala billahi fa atuhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kuma wanda ya roƙa da Allah ya ce ku bashi, ya ce ina hada ka da Allah ka taimaka ka bani na ci abinci yanzu, inda dama bashi. An gane? Ka ɗauka ka bashi. Kaga roƙa ka da yego, amma me abin da zaka iya ko ba zaka iya ba? Zaka iya. Da haka wannan ba shirka ba ne, babu laifi. Yace wa man da'akum fa ajibuhu, nan sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kuma wanda yayi kiran ku ku amsa masa. An gane? Ko kuma duk wanda yayi kiran ku zuwa walima ku halarta. Yace wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda kuma ya aikata aikin alkhairi tare da yayi ma aikin alkhairi, ya ce ne fakafi'uhu, fakafi'uhu, ku yi masa ne irin yanda ya muku. Yanzu wannan yau kuna abin da ya sai wata ce bismillah ka sha, kai ma yi ƙoƙari gobe kai ma su ka ce ungo. An gane? Shi da abin da ake nufi, ba kullum Mukhtar kana zuwa shagon sa Allah ba da fiye wata lafiya ba da fiye wata lafiya kar ya shi kake so kai wata gila wajen wa dan leman nan da Allah yau a gaje ne jibi sai ce haɗo wanda biskit ɗinta. Kaga wannan bakon yana zuwa sai ya fara ɓata rai ko ba haka ba? To duniya ana son mai cuɗe ni in cuɗe ka, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda ya taɓa yi min alkhairi face na rama masa, ce sai dai Abubakar. Ya ce ba ni da abin da zan rama Abubakar, ya ce sai dai Allah ya rama masa. Wani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida sai ga Abubakar, sai ga Umar, sai ce wanda ya fito da ku daga gidanku ne? Sai suka ce yunwa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na rantse da wanda raina yake ga hannunsa ne ma abin da ya fito da ni kenan. Ya ce amma ku zo mu tafi. Ya tuna wani ɗan mai ɗan hali cikin ɗalibansa sahabbai, sai aka je ya yi sallama, matar ta amsa wane yana nan? Ta ce baya nan, ya ɗan fita. Ta buɗe falo suka shiga. Can sai gashi yana zuwa, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abubakar da Umar. Ya ce alhamdulillah, yau ba wanda ya fi ni samun alkhairan baki. Kai yanzu da ce wata raka wasu yana jewa ko kana siyo mai balsila, ka kware kenan, ka kawo masa balsila. Kawai yana suna gaisa ya shiga gida sai ya fito da wuka. Sallallahu alaihi wasallam, kakka yanka mai ciki, an san me zai yi kenan. Eh, an kai da zaka ce kamar ya mai ciki zan da wani karas ba zai yanko muku ko da wani lemo ne na fata. Yana tafiya je kama katon rago ya yanka. Aka je aka yi maza a gida aka fito da shi. Kafin a fito da shi, su da yake ba su da farji, amma su ma suna da yanda suke sanya ruwa. Ya je ya sanya ruwa, ya kawo ruwan sanyi, aka fito da nama, aka ci aka ƙoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ya fito da ku daga gidajen ku sai yunwa, kuma yanzu ga shi cikin ku ya ƙoshi. Ya ce wallahi za a tambaye ku akan wannan ni'imar taku. Sannan ya ce idan ba aka kawo mun bayi ka zo, ya ce da wannan can da bayi suka zo sai gashi ya manzo Allah ka ce in an kawo ma bayi na zo, ga na zo. Sai ce to zaɓi ɗaya daga cikin. Sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓen mu. Sai ce eh, wanda ake neman shawararsa amintacce ne. Ya ce zaɓi wannan dan na ga yana yin sallah, ka kyautata masa. Kaga an mai mukafa'a ko ya ciyar an ba shi bawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi da bawa ya je wajen matarsa, sai ya ba mu ba ya masha Allah ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ce na kyautata masa, ya ce to kyautata masa yan tashi zaka. Kaga mata na kirki, eh, an baka daidai sau yanzu yanda zaka fi gane, an baka daidai sau, an ce amma wannan daidai sau a ba da ita ga mutumin kirki misali. Da aka zo ta a ba da ita ga mutumin kirki, ka ba da ita sadaka kenan, kamar fa haka ne fa. Shikenan sai yan tashi saboda Allah subhanahu wataala. Dan haka duk wani wanda ya taimaki musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimaka masa, ya taimake shi sai ya mai, ya ce sai dai Abubakar, ya ce babu da abin da za mu sakanta masa sai Allah subhanahu wataala. Dan haka yana daga cikin halacci, an gane, wanda ya taimake ka ka taimaka masa. Wanda ya ma alkhairi ba wadan ya baka fiye wata ɗaya kai ma ba shi fiye wata ɗaya ba, inda dama siyo masa lemo ya sha, an gane, kai ya da biki amma na mata kai ma na siyo ma fiye wata ka ba ni lemo, shikenan gobe ni kuma sai da sai ma lemo da biskit, jibi sai ka kawo min kaza, kai ba kana jira da ka ba agwagwa kenan. In ba haka kake jira ba, a kai ya kasance haka. Manufa a yi domin neman yadda Allah, ko da gobe ba ka mun ba na ƙara ma kaza, ya nuna mai zumunci na imani, an gane? Na'am. Da haka malam ya ce ya ga mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata muku alkhairi to ku yi masa mukafa. In ni talaka ne ba kuɗi ya bani, ba inda kaza ba inda kaza, ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, idan muku samu abin da za ku yi masa mukafa'a ba, ku yi masa abin da ya muku.
Sai ce me? Sai ce fad'u lahu, ku masa addu'a ta gari, hatta taraw annakum qad kafa'tumuhum, hatta taraw, har sai kun ga annakum haqiqa ku qad kafa'tumuhu, kun yi wannan addu'a ta isa. Manufa ya ma kaza, sai me? Sai ka je ba da abin da zan ba shi, ya Allah ka wannan ba Allah ka ya taimaka mu, yana kyautata mu, ya Allah kai masa rahama, ka yawaita dukiyarsa, ka albarkaci bayansa, ka kiyaye shi daga sharrin masharata, ka sanya cika da imani, kaza kaza. Sai kasance addu'a mata ka tafo abin da ya ma, ko ba haka ba? To haka ake so. Kada kawai ya nagode nagode, haka ma ka ba zara, kaga ko maktar ba gaban ka na bashi ba, kaga yayi godiya ba godiya, har kawai sai ka ba abu ta abu ba godiya, kai ka ba da ya gode ba ne, ai dan Allah ka ba shi ko wata bai ma godiya ba, ya ma wata addu'a mai yawa, wata bai ma addu'a ba, baka dai ya faranta wa Allah. An gane? Allah ya yi farin ciki da wannan abin, hakan zai sanya Allah ya sake buɗe ma ƙofofi masu yawa wanda baka san su ba. Wata kuma Allah ya yafe ma sanadiyar wannan aikin alkhairi da kaiwa ɗaya daga cikin bayinsa. Malam ya ce mana ba wannan na farko mun haddace ko? Kenan za ka roƙi ɗan adam cikin abin da zai iya, babu ne. An gane? Miƙo min kaza, miƙo min kaza. Tare da cewa ne su magabata sun kasance suna nesanta wannan. Ɗaya daga cikin su yana kan raƙuminsa, bulalarsa za ta faɗo, amma baya so ya ce miƙo min, saboda yana ganin nau'i ne na ƙasƙanci da kuma kamar sanya wani nau'i na abin da ya dace roƙi Allah sai roƙi bayansa, kawai sai ya dafa ko ya sauko ya ɗauka sa ya koma kan wajensa. An gani fiye wata nan ɗan miƙo min, a'a, sai dai miƙe ya ɗauko kayansa, ba zai ce ma ba ni ba. An gane? Su ba sa ganin wannan matsala, a ba ruwansu da wannan. Don haka mu kiyaye, amma babu laifi idan mutum ya yi. Mala ya ce na biyu, halin mai neman addu'a ta matsala. Ya ce ayyadu da'i makhluqan, bawa ya roƙi mai abin halitta, ya roƙi wani bawa ɗan uwansa. Wa yatluba minhu ma la yaqdiru alayhi illa Allah wahda, ya nemi ya masa wani abu wanda ba wanda ya isa ya masa wannan face Allah shi da. Fa hadha mushrikun kafirun, wannan mushriki ne kafiri. Wanda fa mu kula, bawa kan roƙa cikin abin da zai iya, kuma alhalin gashi mu kula gashi, ko da zai iya baya nan, wannan zai iya kaiwa ga shirka. An gane? Kamar yanzu za ka faɗa rijiya, babanka yana gida, ka tafi zangal-zangal, baban riƙe ni, kaga zai iya kaiwa ga shirka ko? In kana nufin a zuciyarka zai iya agaza ma ya fitar da kai, shi alhali yana gida, wannan shirka ce. In kuma kana nufin a tun daga ta ya fito riƙe ka, ya nuna kai wawa ne, ko ba haka ba? Kai wawa ne, saboda abin da ba zai yi ba ne. Ko yana ƙofar gida zai dai ba illa lillahi, ko ya san ba zai iya ƙara zuwa wajen ba, ai da nisa tsakani. To amma wannan na biyu, mutum ya roƙi ɗan uwansa bawa cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, to wannan shirka ce. Mala ya ce sawa'an kana al-mad'u hayyan aw mayitan, wanda ake roƙo yana nan ko matacce ne. An gane? Kamar gashi a gaban ka kana kai gafarta mun zunubaina, ina yin zunubai da yawa, ka gafarta mun, ka bani aljanna, kai wa eh. An gane? Wannan kafirci ne, baya halatta. Yace au hadiran au ghaiban, ko kuma wanda yake nan ko baya nan duk ɗaya ne. Kamar ya kulu, kamar wanda ya ce yake cewa ya sayyidi fulan ishfi maridi, ya sayyidi wani ka warkar da mara lafiya ne lafiya ta. Ko ya ce me rudda ghaibi, Ka da mun da mijina da bana, ka da mun da ɗana da yi wani wajen. Au mad, ko ya ce madada madada, an gane kamar yadda suke a maulidi ko almadadu almadadu ya Rasulallah. Ka san da almadadu mana ba kai mun ƙari, kai mun ƙari ya manzon Allah, ƙarin arziki, ƙarin rayuwa, ƙarin wanda ba mai iya banda Allah ko. Ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulullah, kafirci ne wannan. Wai ka cece mu, ka cece mu, muna neman ceto ceto ya manzo Allah. Alwaye alwaye duk shirka baya halatta. An gane? Eh, alwilayata alwilayata wani ba ka sanya na zama wali ya manzo Allah. Eh, kaga duk wannan aiki ne nawa na Allah, baya halatta. Ko a dini waladan, ko ka bani da. Wa hada kufrun akbar, wannan babban kafirci ne wanda mukhrijun min al-milla, yake fitar da meyinsa daga addinin musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa in yamsaska Allah bi dhurrin, idan Allah yayi nufin shafaka da wani abun cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai iya yaye ma face Allah. Sai ce me? Wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya nufaci ya shafe ka da wani abu na alkhairi, ya ce fa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Manufa komai yana hannun Allah. In Allah ya niyyar cuta, wani abin cuta ya same ka, ba mai iya yaye ma sai shi, to roƙe shi ya yaye ma. Idan ya ne wani abin alkhairi ya same ka, da hasadan da hasada sai ka samu, ba wanda ya isa ya mai da shi. Kamar yadda ya faɗa a aya ta gaba, fala radda li fadli, ba wanda yake ne ya isa ya mayar da falala ta Allah subhanahu wataala. Haka nan Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, ay la adall, babu mafi bata saboda wanda yake kiran koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai iya amsa masa ba har tashi alqiyama. Ka roƙe shi ya baka lafiya, ya yaye ma damuwa, ya baka aljanna, ya gafarta ma zunubai. Wannan ba duk wanda kake yi ba zai iya ba har zuwa ranar alkiyama. Wa mu an du'aihim ghafilun, su kuma addu'a da ake musu ba su ma san ana yi ba. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke roƙa kuma bayan Allah, in yasu ne, Jilani ne, Tijjani ne, wane, Allah ya ce bayi ne kamar ku. Yanda aka samar da kai haka aka samar da shi, yanda kake da buƙata ka cika sha kai bayan gida haka su ma suke da shi. Allah ya ce amma ba su gasa a gaban ka, fad'uhum, ko roƙe su, falyastajibu lakum, su amsa muku in dai za su iya. An gane? Bayi ne kamar ku. Ka roƙi bawa, bawa ya nemi agajin bawa, ya nemi taimakon bawa, ya nemi gafarar bawa, ya nemi aljanna. Shi bawan me ya zama kenan in har zai nema yana bawa? An ce bawa kuma wanda bai da yanci kenan. An gane? Za ka ana wani waye yancin yan adam, wannan yanci ne da kai kana bawa. Dukan mu nan bayi ne na Allah, to wannan yanci ne da kai. Ai wannan ya nuna ba mu da yanci ba. To da kana da yanci, ai da za ka samu yanci sai lokacin da ka shiga aljanna, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi, to lokacin ka samu yanci. Amma yanzu kana siraka Allahu akbar Allahu akbar, sai za mu tan masallaci, ina kake da yanci? Eh, haram ta zo ma za ka iya ci, amma ka ji tsoron Allah ka bata, ina kake da yanci? Sassa ka fita neman halal, Allah sanyi ka maka kaya, ka lumana, ka san safa, kai waye ka tafi. In Allah ya jarabe ka, barruwa za ka yi da shuka ko aikin kankara za ka yi, duk sai ka tuɓe su ka dawo, ka dawo ga ka yadda kake, ba mamaki ba da singila duk sanyi, amma haka za ka nemi halal ɗinka. Ina kake da yanci da Allah? Haka ofis za ka tafi ka fita, Ofis ɗin ba aka je dogon dala babu. Haka za ka je ko taira ko kuma su kake za ka je kama kifi ya ga gani. Kaga haka Allah ya jarabe ka bayan da za ka idan kake da yanci. Saboda haka kaka dinga bin waɗannan a nan da suke ta yancin ƴan adam, yancin mata, yancin yara, yancin wane ne, duk yanci da banza ne, kafirci ne wannan, baya halatta. Malam ya ce mana haka nan Allah subhanahu wataala yana ta wala tad'u min dunillahi, kada ka roki koma bayan Allah. Saboda me? Ya kasance ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kada ka roki koma bayan Allah wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Manufa ba zai iya jawo ma abin amfani ba, ba zai iya kautar ma da abin da zai cutar da kai ba. Allah ce fa in fa'alta, in ka kasance ka aikata haka, fa innaka idan min az-zalimin, hakika kai ka kasance cikin azzalimai, manufa mushrikai. Sai Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya nufin shafarka bi dhurrin da wani abin cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai iya yaye ma face Allah. Yace wa in yuridka bi khairin, idan Allah kuma ya nuface ka da alkhairi, da hasada mai hasada, duk kyashin mai kyashi, Allah ya ce fala radda li fadli, ba wanda ya isa mayar da falala ta Allah. Yace yusibu bihi man yasha'u min ibadi, Allah yana shafa da mai da rahamarsa ga wanda ya so cikin bayinsa, ko cuta idan Allah ya ga dama ga wanda ya so cikin bayinsa. Wa huwa al-ghafur rahim, alhalan Allah ghafur ne mai yawan gafara, rahimun ne mai yawan jinkai. Yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, lalle misalin wannan da suka riki koma bayan Allah a matsayin mai auliya masoya, kamasalil ankabuti ittakhadhat baita, manufa ta riƙe su a matsayin masoya, su ne masu yaye musu damuwa, su ne masu ba su amfani, su ne masu biya musu bukatu. Yace kamasalil Ankabut, Allah ya ce to wannan sai daidai da misalin da za mu buga muku na gizo-gizo, ittakhadhat baita, wanda ta riƙe gida, gizo-gizo, gidan gizo-gizo. Allah ya ce wa inna awhanal biyuti la baitul Ankabut, mafi raunin gida shine gidan me? Gidan gizo-gizo. To kai da ka riƙe wannan Allah kamar yadda gizo-gizon gidansa har ka riƙe babu, ka riƙe banza ba komai. Amma Allah ya ce law kanu ya'lamun, inda mutane sun sani. Saboda haka me zai sa ka riƙe wannan Allah? Kana roƙonsa, kana neman agajinsa, kana neman taimakonsa. Shi da gidan gidan nan wallahi duk ɗaya suke. Ba wai sai ka sa tsintsiya ka kana sa fa saka ɗaya ka ɗaya zai ta ko? Gidan ba gaba ɗaya da iyalan gaba ɗaya, ko dai su faɗo ko a garin haka duk ka kashe su gaba ɗayan su ba. To me zai sa kuma me zai sa ka riƙe wannan Allah ya kasance ma a matsayin abin bauta? Wasu malaman suka ce Allah ma ya buga misali da abin nan ne al'ankabut, wannan gizo-gizo, saboda muguntarsa. Da haka ɗan adam yake yana da mugunta shi ma. Lalle za ka ya san ransa a hannunka yake, arzikinsa, za ka ga mugunta, za ka ga rashin rahama. Duk inda ka kai da kankantar da kai, sai ka gaba yana kwance a bani kaza ya to ha kawai ya ga ta kai fita, sai na tashi ga wata a ta sai gobe mutuwa zai yi, sai dai ka mutu, Allah kai mu. Amma Allah yana da tausayi, saboda shi gizon gizon nan da kake gani, malamai suke cewa ranar da aka kyankyashe shi, ranar yake yin gidansa, in ya zo da al'uwarsa sai ta kashe shi. Ko kana ganin gizo gizo ka gansu da yawa a gida ɗaya, eh, sai dai ka ga wannan nasa a nan, wannan nasa haka za ka gansu, saboda mugunta tsakanin. Banga a cikin ababen halitta, ina ji a iya ɗan sani na ban san mugaye kamar guda uku ba irin waɗannan. Su ne ba za ka taɓa ganin ‘ya'ya da iyaye ba a har abada. Kaga da gizo-gizo, sai kifi, Kifi da kadangare, kadangare yana ƙyanƙyashe, yana neman wani ɗan inda zai laɓe, da macen uwar tasa da uba, duk wanda ya gan shi tsaye ake, sai ya samu wani inda zai ɗan shiga ɗan ƙarami wanda ba za su iya sai makalewa ga ba tausayi. Haka shi ma wannan, haka kifi. Kifi inda akwai manya da ƙanana, shi da abinci ba ruwansa da abinci, yana jima yana sai biyo ko ya sai wa haɗe shi, shi kenan ya gama da shi. Da haka ka kula, duk wanda ake bauta koma bayan Allah, a roƙe shi, a nemi agajinsa, to in yana da ƙarfi to kamar gizo-gizo gidansa ne. Kaga yanda ba gizo-gizo baya da ƙarfi, to shi ya ma faka rashin ƙarfi, ba shi da amfani, ba abin da zai iya ma, ka sake shi ba abin da zai ma. Allah ya ce innal ladina inna Allah ya'lamu, ya ce haƙiƙa Allah ya san me wa yad'una min duni min shay, wanda ake kira koma bayan Allah kuma wane ne, huwa al-azizul Hakim, shine me, shine al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Allah ya ce fa wannan bayanin da nake ma, wa tilkal amsalu, waɗannan misalai ne na dhribuha linnas, wanda muke buga mutane, saboda ne ya ce wa ma yaqiluha illa alalimun, ba waɗanda za su hankalta da wannan misalin na gizo-gizo da makamantansu face ne malamai, manufa masu hankali cikin mutane. Yace wa du'aul mas'ala, addu'a ta mas'ala, ya ce mutadamman li du'a'il al-ibada, ko mutadamminun li du'a'il ibada, tana kunshe da me? Addu'a ta ibada. Wa du'a'ul ibada mustalzimun li du'a'il mas'ala, ita ma addu'a ta ibada tana lazimta me? Addu'a ta me? Ta mas'ala. Yanzu faɗin da kai Allah Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, kana addu'a ta me? Ta ibada ce, amma tana lazimta cewa ne roƙa kake ta mas'ala ce ita ma, manufa ɗaya ba ta ɗaya na shiga cikin ɗaya, duk gaba ɗaya guda biyu. Sai ce wa yuradu bid-du'a fil qur'ani du'a al-ibada tara wa du'a al-mas'ala tara. Abinda ake nufi da addu'a a cikin alqur'ani, wani lokaci ana nufin du'a al-ibada, wani lokaci ana nufin du'a al-mas'ala. Mala ya ce wa yuradu bihi taratan majmu'ahuma, ya ce wani lokaci ana nufin me? Gaba ɗayan su duk sun shiga cikin wannan. An gane? Saboda haka mu kiyaye wannan, shine abin da ya kasance daidai. Mala ya ce tammat, littafin ya ƙare. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Da haka sharhin ya ƙare a nan. Muna neman Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya kuma biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira, wa kuma sanya abin da muka ji a cikin wannan littafin, ya sanya albarka a cikinsa, ya ba mu damar yin aiki da kyawawan ababen da muka ji, munanan kuma Allah ya ba mu damar nesanta su. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.